Gaskiya ni dai sai dai ka samu wata ta yanke min farcen nan. Sai ya ce da ita, to shikenan, ko wata zan kira miki ta zo ta yanke miki. Sai ‘yar gata ta ce da shi, gaskiya a'a, ga baiwa a cikin gida har sai an je wani guri? Ni Saratu nake son ta yanke min farcen nan nawa. Sai kuwa Murtukau ya ce da ita, ba ki da matsala ranki ya daɗe, an gama. Bari in kira Saratun. Ke Saratu, Saratu, kina ta ina ne? Gani nan mai gida. Sai ga Saratu nan ta zo ta durƙusa a gaban Murtukau. Maza maza, ‘yar gata ce farcenta ya taru. Maza maza ɗauko abin yanke farce ki zo ki fara yanke mata farce. Sannan ki yi a hankali, kar ki yanke ta ko ki mata da zafi. Matuƙar kika sake kika yanke ta ko kuma kika yi mata da zafi, to ki tabbatar da cewar na lahira ma sai ya fi ki jin daɗi. Nan da nan babu yanda Saratu ta iya, haka nan ta ce to mai gida, cike da biyayya da ladabi. Ta ɗauko abin yanke farce ta fara yanke wa ‘yar gata farcinanta. Bayan ta gama yanke mata farcen, Allah Allah take ta je ta ɗora abincin rana. Domin kuwa Saratu ita take girka abincin da dukkanin mutanen gidansu ke ci. Amma sai ya kasance ‘yar gata ta ɗauko mata wa'insu wanki, ta ce tana so ta wanke mata. Sai Saratu ta ce da ita, to ‘yar gata, amma ki yi min haƙuri. Yanzu kin ga lokacin girki ne, ba na son su Asabe da Jummai su dawo daga makaranta ban kammala abinci ba. Kin ga ba wani lafiyayyen kari suka yi ba da za su tafi. Za su dawo ne a yunwace. Bari in je in gama girkin, in na gama zan miki wankin. Sai ‘yar gata ta ce da ita, cabɗijan, biki ji me na ce miki ba? Da yamma nake son in sa kayan, yanzun za ki je ki wanke. Sai dai idan kin gama wankin sannan ki ɗora abincin. Sai Asabe ta ce da ita, ke yarinya dakata. Ta yaya biki fi ‘yar cikina ba za ki zauna kina bani umarni? Sannan ban ce miki ba zan yi ba, na ce zan yi. Amma ki bari in fara gama girka wa yarana abinci, in sun dawo ke kike so su ci? Nan da nan ‘yar gata ta saka kuka tana ihu tana cewar Saratu ta zage ta. Nan da nan Murtukau ya fito ya kwaɗa wa Saratu mari. Mahaukaciyar ina ce ke? Wa ya gaya miki ana gaya wa ‘yar gata magana ma mara daɗi bari har ki zage ta? Ke ɗin wace ce? Ke a zaton ki har kin kai ki ma zagi ‘yar gata? Nan da nan Saratu ta saka kuka ta tsuguna a ƙasa. Don Allah mai gida ka yi haƙuri. Wallahi ban zagi ‘yar gata ba. Ya kasance ne ta ce sai na yi mata wanki. Sai na ce ta bari na gama ɗora abinci sai na yi mata wankin. Akan haka muka samu saɓani. Nan da nan Murtukau ya ƙara mata wani marin na biyu, wai da cewar don me ma za ta yi jayayya da ‘yar gata. Maza ta ɗauki wankin ta je ta wanke. Hakanan Saratu ta kwasi wankin nan tana kuka, ta je rafi ta wanko mata, ta kawo mata su. Ta fara ɗora abincin kenan sai ga Asabe da Jummai sun dawo. Yaran jiri suke yi tamkar su faɗi, saboda sun yi jarabawa ne sannan ga yunwa tana ƙwaƙular cikinsu. Ko da suka dawo suka tarar mahaifiyar tasu a yayin da take ma ƙoƙarin haɗa wuta. Icen gaba ɗaya ya ƙi tashi sakamakon an siyo mata wanda yake da danshi. Da yake yara ne masu biyayya, sai ma suka fara taya mahaifiyar tasu a hakan, duk da dai jikin nasu babu ƙwari. A haka nan da nan suka samu suka gama abincin, suka ci kamar mayunwata, suna ci kan su cinye na bakinsu, sun ƙara zuba wani, saboda tsabar tsananin yunwar da suke ji. A haka dai rayuwa ta yi ta gangarawa da Saratu da ita da yaranta. Sai ya kasance kullum wulaƙancin da Murtukau da kuma ‘yar gata suke yi wa Saratu da mahaifiyarsa Hadiza ya fara yin yawa. Sai ya kasance ‘yar gata ta fara waiwayar Hajiya Hadiza ta fara gasa mata aya. Hajiya Hadiza tana zaune a kan kujera cike da ‘yanci kamar yadda ta saba. Sai ta kirawo Saratu, sai take cewa da ita, gobe da safe kunu nake so, sannan dakan hannu, sannan ki yi mana ƙosai mai zafi. Ki maza maza ki je ki auni geron yanzun ki fara surfawa, idan kin gama ki daka shi ya zama gari, gobe ki dama mana kunun da sassafe. Duk abin da aka yi a gaban ‘yar gata aka yi. Nan da nan ‘yar gata ta kirawo Saratu, ta fara cewa da ita, kar ki soma yi mana kunu domin ban yi renon shan kunu ba.
Dankali nake so in ci da ƙwai da shayi mai madara. Mahaifina ya kawo mini komai na gidan nan, ki shiga cikin ɗakina ki ebo dankali wanda zai ishe mu. Ki soya mana sannan ki dafa shayi. Amma ni samsam ba zan sha wani kunu ba. Saratu ta yi shiru tana tsoron ta yi jayayya da ‘yar gata ta ɓata wa Murtukau rai. Sannan tana jin tsoron ta ya za ta saɓa umarnin Hajiya Hadiza. Sai ta yanke shawarar bari ta koma gurin Hajiya Hadiza ta gaya mata abin da ‘yar gata ta ce. Hakan ko aka yi, ta koma ta gaya mata gashi ‘yar gata ta ce ba ta so ta sha kunu. Sai Hajiya Hadiza ta fara faɗa tana cewar ita ɗin banza, yaushe ma ta isa a ce in ba da umarni a gidan ɗana ta ce ga abin da za a yi, je ki kira min ‘yar gatan. Ta je ta kira mata ‘yar gata, ko da ‘yar gata ta zo sai ta tsaya a tsaye tana ta wani yatsine-yatsine na yara marasa tarbiyya. Sai ta fara tambayar ta, ke don me zan ce ga abin da za a girka min, ki ce ga abin da kike so? Ke ba ki da kunya, ba ki da tarbiyya? Sai ‘yar gata ta ce da ita, a'a dakata, kar ki soma zagi na, don na faɗi ra'ayina, na faɗi abin da zan ci a gidan mijina, ke biki isa ki hana ni ba. Haka nan Hajiya Hadiza ta ɗora hannu a ka domin tun da take bata taɓa ganin rashin kunya irin haka ba. Nan da nan ta ce da ita, to bari Murtukau ɗin ya dawo, za ki gane ba ki da tarbiyya. Murtukau yana shigowa, Hajiya Hadiza ta fashe da kuka ta gaya masa abin da ‘yar gata ta yi. Ita ma ‘yar gata ta fashe da kuka tana ce masa wallahi ita ba wani abu ta yi ba, kawai ta ce ita ba ta shan kunu ne. Nan da nan Murtukau ya fara cewa, haba Hajiya, ta yaya ba za ki lallaɓa wannan ‘yar ƙaramar yarinyar ba, kalle ta fa ba ta fi ‘yar jikarki ba. Ta yaya ba za ki so abin da take so ba? Ke Saratu, gobe ki soya mana dankali kamar yadda ‘yar gata ta buƙata. Ya yi tafiyarsa. Haka nan Hajiya Hadiza ta zauna ta sha kuka mai isarta tana mai nadamar amincewa ɗinta da ta yi ya auri ‘yar gata. Ba ta taɓa tunanin cewar haka yarinyar take ba ta da tarbiyya ba. Sai ya kasance tsanar da Murtukau ya yi wa Saratu kullum ƙara yawa take yi. Sai ya kasance ‘yar gata ta gaji da ganin Saratu a gidan a matsayin kishiyarta. Sai ya kasance ta buƙaci Murtukau a kan ya saki Saratu. Hakan ko aka yi. Murtukau bai yi wata-wata ba ya haɗa wa Saratu saki uku ya bata a cikin takarda. Ta karɓa ta tafi tana kuka. Ko da ta koma gidan mahaifiyarta, wani ƙauye ne wanda yake fama da talauci, amma babu yadda ta iya, dole ne ta koma. Ko da ta koma sai ya kasance sun sha wahalar rayuwa, abin da za su kai bakinsu ma wahala yake musu ita da tsohuwar mahaifiyarta. Daman ita ɗin ce take ɗan yin sana'a, take ɗan aika wa mahaifiyarta ta ɗan abin da za ta ci. To yanzu gashi ta bar mijin, ta bar gidan, ta koma ƙauyensu. Su kuma yaranta Asabe da Jummai sai ya kasance suna fuskantar wulaƙanci. Sun zama tamkar dabbobi sannan sun zama tamkar bayi a gidan. Ba wanda yake ganin mutuncinsu ko darajarsu. Wata rana ma ko makaranta ba a barinsu su je saboda tsabar bauta. Ana haka ana haka sai ya kasance wani tsohon masoyin Saratu wanda suka yi soyayya tun suna yarinta. Ya dawo daga ƙasar waje amma bai yi aure ba. Saboda tsabar soyayyar da yake wa Saratu, sai ya kasance ba zai taɓa iya auren wata matar ba. Wannan dalilin ne ya sa ya bar gari domin ba zai iya zama a rayuwar ba tare da Saratu ba. Da kasancewar Saratu ba wani tsufa ta yi ba, auren yarinta ne. An mata auren tun tana da shekara 12. Ko yanzu da auren nata ya mutu, shekararta 34. Ba wani tsufa ta yi ba, da sauran ƙuruciyarta, da yake kuma tana da kyan jiki, ba ma wanda zai ce ta haura 30. Ba wanda zai ce ita ta haifi Asabe da Jummai da kuma ɗan Liti. Wannan dalilin ne ya sa da saurayin nata ya dawo, ya tabbatar da cewar aurenta ya mutu. Saidi ya yi farin ciki sosai sannan kuma ya ji daɗi. Ya gode wa Allah domin tun tafiyar da ya yi tsawon shekara 23 kenan, babu abin da yake yi sai addu'ar Allah ya mallaka masa Saratu. Yana tsananin ƙaunar Saratu. Hakan ko aka yi, bayan ya dawo ya yi mahaukacin kuɗi, sai ya kasance ya auri Saratu.
Ya kai ta gidansa, ya mai da Saratu tamkar sarauniya. Ya kula da ita, baya son ɓacin ranta. Sannan kuma kwata-kwata baya bari wani abin ya ɓata wa Saratu rai. Ya kasance Sayyidi ya nuna wa Saratu yadda za ta ƙaunaci kanta, sannan ya nuna mata yadda za ta mutunta kanta, ta san darajar kanta. Sannan ya nuna mata cewar sai ka mutunta kanka a rayuwa, sannan wani zai mutunta ka. Amma matuƙar a ce ka zama banza, ka mai da kanka wawa, to kowane mutum zai wulaƙanta ka ne hankalinsa kwance, domin kai kanka baka mutunta kanka ba, bare wani ya mutunta ka. Sai ya kasance Saratu ta sami ‘yanci, sannan ta sami rayuwa mai daɗi da kuma kwanciyar hankali a cikin gidan mijinta. Sai ya kasance yarinyar ta ‘yar autarta mai suna Jummai tana rakaɓowa gidanta ta ci ta ƙoshi sannan ta koma. Hakanan Asabe sai ya kasance ita ma tana rakaɓawa gidan mahaifiyar tata ta ci mai kyau sannan ta koma. Ko da suka ga ba za su iya rayuwar gidan mahaifin nasu ba, sai suka haɗa inasu inasu suka koma da rayuwa gidan mahaifiyar tasu. Murtukau ya nuna bai damu ba, amma kwana biyu da aiki ya rakacaɓe a gidan domin ‘yar gata ko da tsinke ba ta ɗaukewa. Ya kasance gidan shi kwata-kwata ba tsafta. Hakan ya sa ya damu domin ya dawo da bayin nasa su ci gaba da bauta. Ko da ya je ɗaukar Asabe da kuma Jummai, kwata-kwata Saratu a yanzun ta san ‘yancinta ba kuma ta tsoronsa ko da na minti ɗaya. Nan fa ta tsaya tana cewa da shi, kai dakata, wallahi baka isa ba. Babu inda yarana za su je, ka je ka nemi bayinka amma ba dai yarana ba. A shirye nake da mu yi shari'a da kai idan kana ganin za ka ɗaukaka ƙara, bismillah za ka iya kaiwa kotu. Idan kuma kana ganin za ka iya ƙyale mini ‘ya'yana, to wannan shi ya fi maka sauƙi. Babu yadda Murtukau ya iya, ya san ko da cewar an je kotu su suke da kuɗi, su za su ci nasara. Domin za su ɗauki lauyoyi, sannan kuma ba shi da gaskiya. Ba ya ɗaukar yaran yadda ya kamata, yana azabtar da su ne tamkar ba ‘ya'yansa ba, domin kwata-kwata bai taɓa ji yana ƙaunar yaran ba, Ɗan Liti kawai yake ƙauna. Hakan ya tafi ya haƙura ya bar mata yaran ba don ransa ya so ba. Saratu da ita da yaranta Ɗan Liti da kuma Asabe da Jummai suka rayu cikin farin ciki. Sannan mijinta Sayyidi ya kai Ɗan Liti ƙasar waje ije yi digirinsa a can. Sannan ya dawo ya koma kamfaninsa suka fara yin kasuwanci, suka yi kuɗi, suka rayu cikin farin ciki. Sai ya kasance Saratu ta ƙara haifar ‘yar kyakkyawar yarinyarta, ita ce ta kasance mata ‘yar auta. Sun yi farin ciki, haka nan ta haɗa yaran nata, ta yi musu tarbiyya, suka rayu cikin gata da kuma farin ciki. Wannan shi ne ƙarshen mai haƙuri. Duk wanda ya yi haƙuri a rayuwa, to tabbas zai ci nasara. Haƙurin shi ne mai wuya, amma duk wanda ya jure, to tabbas nasara tana nan tare da shi. Ku taimaka ku yi mana subscribe, ku yi mana like, sannan ku yi mana share na wannan bidiyon. Na gode.